Masu kallon mu da kuma sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Haka kuma muna yi muku barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar tamu ta talabijin ta Equity TV da ke yada shirye-shiryenta a decoder StarTime kan mita 133 a birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Kuma muna yi muku barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gagarumin shiri da yake zo muku a duk mako na Siyasar Mu a Yau. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da kan duba al'amuran da suka keɓanci siyasa, kama daga matakin wato ƙaramar hukuma ya zuwa jiha da ma ƙasar baki ɗaya, domin jin inda aka kwana da ayyukan da 'yan siyasa suke yi a fannoni daban-daban da ma inda za a je. To yau ma a cikin sabon shirin da ni Abdulrahman Abdulrahman zan jagoranta, a abubuwan da za mu yi duba a kan su shine wato yadda wato ake ci gaba da samun zurarewar mutane na ci gaba da sauya sheƙa daga wannan jam'iyyar zuwa waccan jam'iyyar. A sanin kowa ne cewa ba a wannan jiha ba ta Kebbi, a Najeriya ma gaba ɗaya jam'iyyu, manyan jam'iyyun siyasar Najeriya, musamman kamar jam'iyyar APC da PDP, suna fuskantar waɗannan ƙalubale yayin da ake ta ganin mutane ɗaiɗaiku na ci gaba da sauya sheƙa. Shin me ke sa ana ci gaba da wannan sauya sheƙan? A kan haka ne yanzu haka muke tare da babban bakon da za mu kasance da shi a wannan makon, wanda za mu yi wannan tattaunawa tare da shi. Babban bakon namu, masu kallo, ina ga ba sai na gabatar da shi ba, wato da kun ga fuskan shi kun san shi. Babban bakon namu shine Alhaji Kabiru Sani Giant, wato ɗaya daga cikin manyan jigajigan jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi, kuma ɗaya daga cikin jagororin tafiya na tsayin da takarar gwamnan jihar Kebbi, wato Dr. Nasir Idris NUC Kauran Gwandu. Muna maka barka da samun halartar wannan shirin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da Alhaji Kabiru Sani, jim kaɗan bayan kammala wato zaɓukan fidda gwani da jam'iyyun siyasa suka gudanar, wato an samu wasu abubuwa da suka biyo baya a duk Najeriya ma, haka ma ne a jihar Kebbi, yayin da ake ta cece kucece, wannan su ce wannan, wannan su ce. To daga baya bayan nan ne ake ta ganin wato wani abu da yake shigowa a cikin jam'iyyun nan, manyan jam'iyyun. Akan samu rahotanni a kusan kullum cewa wannan al'umma na sauya sheƙa daga wannan jam'iyyar zuwa wannan jam'iyyar. Ana bayyana cewa mutanen ku waɗanda aka yi wannan tafiyar da su, jigajigan ku, suna ta jira riba a zarge-zargen da suke na ba a musu adalci ba a fannoni daban-daban. Kai da kake cikin jam'iyyar APC, a yanzu masu kallon mu za su sani cewa waɗancan mutanen da ke suka sauya sheƙa suka bar ku, menene dalilin da yasa suka sauya sheƙar suka koma wata jam'iyyar?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wa Allah godiya da ya bani wannan dama na halarta wannan fili domin mu tattauna akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi. Da kuma musamman irin tambayar da kai na cewa me yasa mutane suke fita a cikin wannan jam'iyya ta APC, ko kuma wanda ke fita cikin PDP suna dawowa APC. To zai yi magana musamman akan abin da ya shafi APC. Abin da nake son ka sani, ka san shi sha'ani na rayuwa da kuma abin da ya danganci harkar siyasa, wato in most, abin da bature ke cewa in most cases, wato wasu lokuta irin abubuwan da suke faruwa, za ka iske mutane saboda son kai da son biyan bukatun kansu.
Son zuciya kenan.
Son zuciya kenan. Shi ke sa suna barin jam'iyya su koma wani wuri. Ba wanda an ka halitta an ka ce sai ya zauna bisa kujera dindindin, don kujerar siyasa ba ta gado ba ce. Sannan rayuwar tamu ba tabbatatta ba ce. Balle dan ka nemi abu baka samu ba, ka ce ka yi fushi ka fita jam'iyya. Sannan kuma abin da ka so ka fahimta, duk akasarin mutanen da suke fita a cikin jam'iyyar APC ko kuma wanda suka fita, mutane ne wanda APC ya musu riga da jamfa da wando, ta mutunta su, ta suturtar da su, ta ɗauko su, ta sa su ga idanun duniya, wanda yake ko karan kansu a ƙauyukansu in kace su fito su nemi wani abu ba za su iya nema ba, amma sai gwamnati APC ta ɗaure musu gindi, ta kawo su cikin, ta ba su wasu matsayi wanda za su iya takara ko kuma an ka zaɓe su a ƙarƙashin gwamnati, kuma suka samu biyan bukatarsu. Musamman irin wanda aka wa kantomomi, An ɗauko ka ai maka kantoma. Kantoma ra'ayin gwamnati ne, tana damar ta ɗauko duk wanda ke so ta sashi kantoma. To da an ka zo ɗauka, sai ba tsaya an kai la'akari su waye mutane masu mutunci ba da waɗanda ba su da mutunci. Da akwai inda za ka ɗauko mutum, za ka yi tsammanin gashi da ilimi kamar wanda ya san abin da shi kai, amma kuma ilimin shi bai amfane shi saboda idanu suna rufewa da yaudara da zalunci da cin amana.
Ban tare numfashinka ba. A cikin maganganunka kana faɗin cewa wasu suna faɗa kamar waɗanda APC ta yi wa riga ta yi wa wando. Idan aka lura da masu shekanna a jihar Kebbi, akwai jigajigai manya-manya waɗanda sun wuce a ce masu an yi musu riga da wando. Kudan ma a ce su ne suka yi wa jam'iyyar wato riga da wando, domin da su ne aka kafa jam'iyyar, da su ne aka wahala, su ne aka yi komai da su har jam'iyyar nan ta tsaye. So kaga kenan wato kamar su ne za a ce sun yi wa ita jam'iyyar nan wato riga da wando, ba ita ce musu ba.
Ai abin da son ka fahimta, duk wanda ya girma gidan siyasa, ai siyasa ce ta yi mishi riga da jamfa da wando. Ba wani wanda ya girma cikin siyasa a zaɓe ka ka zama, in ba zaɓe ka ba ya baka zama abin da ka zama. So magana ka ce wa mutum wai sun wuce a ce a yi musu riga da jamfa da wando, wannan ba gaskiya ba ne, saboda jam'iyya ce, al'umma ne suka zaɓe ka, ka tafi da ka ɗanɗan daɗin mulkin nan, shine gobe ka son ka zo ka dawo. To wannan kujera ai ba ita saboda kai ba, kujera ce al'umma. In yankin ka, in ka fito, duk inda ka fito, in kana takarar gwamna ne, in kana takarar sanata ne, in kana takarar ɗan majalisa ne, ka san kujerar nan ba don kai kaɗai aka yi ta ba. Saboda wani ya sauka, kai ma ka zo ka hau, to haka kai ma gobe za ka sauka, wani shi hau. To wannan son kan shi ya kawo sanadin wasu suna fita cikin jam'iyyar APC, sun fita saboda suna son a ba su kujera su zauna dindindin. To zaman kujera dindindin ai ko rayuwa ba tabbatar ba ce, balle kujerar da mutane ke zaɓen ka. Ka hau ka ɗanɗana, saboda daɗin da aka kujera shi yasa ba su son sauka, ba su son wani shahauta. To Alhaji, ina hankali ka ɗauka wannan abu? In ka ɗana kamar keken haya ne, in ka ɗauka ka ba da naira ka 5 ka je ka yi ɗani ka dawo, ka aje wani shi ba naira ta biyar, shi ma ya sai shi ɗani ya dawo. To irin waɗannan mutane ne su ne waɗanda wannan siyasar ta wa riga da jan wando. Akwai wanda ko kawai suka ce tsaya takara bai cin zaɓe, saboda irin tarihi ne da irin abubuwan da suka faru tsakanin shi ba ko ga al'ummar su ta garin su ba, ko tsakanin su da uwayensu ba zauna lafiya da iyayensu ba. To sannan kuma irin suna gwamnati ta bare magindi ta ce ku zo ku yi takara ko kuma matsayin sheku matsayin kantoma. Yau suna su kawai gari suka ce sun fita gwamnati. Lokacin da gwamnati na ta su, ka ji koken su? Ka taɓa sun ce wani abu? Ka sun ce gwamnati ba ta da adalci? To akan an ce ba a yi, gwamnati ta ce to ku aje wasu su hau, shine duk asababin wannan fitina din da cewa tun da yawa su za a ba ba bari su waye gari su ci mutuncin gwamnati ko su ci zarafinta. Amma ba zan yi mamaki ba. Abin da ya sa na ce ba zan yi mamaki ba, saboda na san akwai ɗan takara ko kuma wanda ya fita wanda yake sunan cewa shi na da baki, shi na iya magana, shi na iya cin zarafin mutane. To kwata ake mu mun san abin da ya fito baya, don duk mutumin da ya riƙa shi, ya mutunta shi, ya ɗauka shi, sai da an kawai gari ya ci mutunci ne.
To.
Duk mutumin da ya riƙa shi, ya ɗauka shi, sai da an kawai gari ya ci mutunci ne.
Amma ku kuke da wannan tarihin, ba ɗan jihar ba ku.
A ai magana jiha ne, ai abin buɗe yake.
To.
Buɗe yake, ba wai abin da wanda a dunkule ba.
A zahiri kenan.
Misali zan baka, kamar shi wannan da ake ce mana Masha, ai mutumin da ya fara mutunta shi ne abin nan Sarkin Baura Sadiq Marahadi, dan shi yasa Aliyu International chairman na party na council na Kalgular Government ya sa ya mai kashiya. Na biyu aka waye gari ya ce yana buƙatar kujerar Hajji Gari, still Marafa ya sa an ka bashi Hajji Gari. Amma sai da an ka waye gari ya tai Marafa shi na director Boundary Commission ƙarƙashin PDP, saboda PDP ke mulki. Amma ya zo nan birnin ke kula mai ƙarƙashin cewa Sadiq Marafa ya ce su yi ANPP. Su kaga mutumin da ya maka riga da jamfa dondo, ka waye gari ka ci mutuncin shi. Sannan an ka zo a jikin nan da ya bayi kashiya ya bashi abin nan Hajji Gari, shi ma an ka sai da aka waye gari ko ga maciji ba sa yi. Sannan wannan gwamna da kake gani, president gwamna na Kebbi State, Atiku Bagudu, shi ya ɗauko shi ya bashi kantoma.
To.
Bayan bashi kantoma kuma an ka zo an ka bayi chairman.
A wace shekara?
Wannan just last region da aka yi na Na lokacin da Atiku ya aza kantomomi.
Na gane, A lokacin da aka yi nasarar zaɓen shekara kenan.
aka ba shi. Madalla. Aka aza shi kantoma, kuma ya sake ya yi chairman. Bayan ya yi chairman, aka ce to ka sauka, wani shi hau.
Da yake duk da muna kada mu kauce kan maudu'in da muke da tsaye da kai, wato waɗanda ke ci gaba da su.
Wato a za ka na ba, ai yana da kyau in kare, saboda magana ce wanda ake ta jama'a. A wani abun ba kawai suke ba.
Kada mu je zance ne ya cinye.
A abin da ka tambaye ni, adalin da suka fita shi ne ke son kai ga abin ga.
To.
So kaga ka lura ba abin da cikin ba gudu ya mishi.
Amma ba shi kaɗai ba.
Amma an ka zo a so aka ce ai duk kowane in mutum 100 ka kira ya kowane zan baka dalilin da yasa ya fita.
To.
Eh, a cikin wannan jami'a ba.
To, ci gaba da muna bayanin wannan.
Aka zo aka waye gari aka bashi kantoma, aka bashi ciyama, duk abin da ake samu duniya ya samu. Amma da baya yau yake cin mutuncin shi? Atiku Bagudu. To waɗannan da suke bashi kuɗi shi na shiga gidan rediyo shi na cin mutuncin gwamnati Atiku Bagudu, su ma su jira nasu lokaci. Wannan mutane kaga lissan guda uku, wannan za su zama na huɗu.
To Ban tare na
su ma su jira nasu lokaci. Wallahi idan aka waye gari, wallahi tana sai kaji ya koma shi na zagin su, kaji na ce maka wallahi.
Wato Wato ka ba ai dokar ƙasa, wato ta kundin tsarin mulki ta ƙasa, ta bai wa duk ɗan ƙasa wato fitowa ya bayyana abubuwan da yake ganin ba a yi masa a daidai ba. A ba ganin cewa wannan damar ce yake aiki da ita wurin bayyana wasu abubuwa da yake gani ba a masa daidai, tunda ana mulkin demokaradiyya ne?
Idan za ka bayyana abin da an kai maka wani ba zai ba, to ka yi adalci wajen abin da za ka bayyana. Ai kujerar nan ba don ka an kai ta ba, kuma ba gado ba ce. Wani ya sauka ya hau, an kuma wani ya sauka ya hau. So shi ma an zo nashi lokaci an sauka da shi a kuma cin mutunci. Ya kamata a ce ilimi, in kana takama kana ilimi, to ka yi amfani da aikin ilimi, ba ka gama amfani da ilimin kana cin mutuncin mutane ba. Saboda jiya da ka ci mutuncin mutane, haka nan sai Allah ya kawo wanda zai ci mutuncinka.
Na'am.
Eh, saboda abin da ya shafi son ka gane, wato abubuwan da ake ba wai don Allah da annabi na ake yin su ba. Don mutumin da aka zama ana ci da shi ya gina gidaje gaba da ya gidan burodi, ya gidan kaji, duk cikin wata a cikin ba gudu ya same su. To sannan yanzu an ci ba yi sai kuma ya ci mutunci wanda ya bayar gari.
Amma Alhaji Kabir, wannan ai zargi ne, ba a ganin yana kasuwanci ko wani Wani abu dai baka
Kasuwanci ne. Kasuwanci ne. To bari ga maka abu. Sarkin Baron nan da kake gani, wallahi tallahi abin sai da an ka zo an ka buga mai hankali za a shi gidan yari ya ci kuɗin alhazai. Wallahi sarkin Bora ya biya kuɗin nan, sannan ya sake ba shi kuɗin mutum 17 kujerar zuwa Makka.
Na'am.
Kana shigo ina zaune, ya ba shi dubu ya ba shi kuɗin mutum 17 kujerun ya sake biya don shekara, saboda shi na biya ma yan uwa ne, tsakanin da Allah ba ya biya ba. Kuma har gobe sarkin Bora har bai mutu ba. Wannan mutane ke waya babu wanda ya mutu cikin su, suna nan rayuwa.
Na'am. Alhaji Kabiru, bari mu je ga tambaya ta gaba, wato waɗanda ke ci gaba da wannan sauya shekar daga jam'iyyar kuma zuwa jam'iyyar adawa, jam'iyyar adawa, wato suna bayyana cewa wato wannan gwamnati kamar wato ba ta yi musu adalci ba wurin tafiyar da al'amuran gwamnati, wato wurin kamanta daidaito da wasu abubuwa. Matsayinsa na 'yan jiha masu kishi shine suke ganin wato bari su sauya shekara su gani su je ta jam'iyya idan za su iya kawo wani abu ko wani ci gaba a jiha, tunda su 'yan jiha ne, burin su jiha wato ta ci gaba. Ya kake kallon waɗannan hujjojin da suke bayarwa?
Ba wanda ya bar jam'iyyar APC akan zan ci gaban al'umma ta yi, sai dai zan ci gaban kai ne. Kowa ya shi ni ga maka wannan magana.
Gaba ɗaya suke nan.
Babu wanda ya bari sai zan ci gaban duk mukamai gare su. Duk kusa aka sai suka bari, ka bincika ka jiya. Daga advisor sai wanda ya ciyama, sai wanda ya je sanata ko wata majalisa, su ne suka bar jam'iyyar APC. Kuma ina son ka sani, jam'iyyar da sun ka bari wallahi ba su ce tare da kowa ba. Saboda duk ɗaya daga cikin su babu wanda yake kawo mutane a cikin garin su na a zo a bishi dan harkar siyasa. So ka gani dan kansu ne suke, don lokacin da suna cikin gwamnati suna samun ana ci da su, kaji koken su, kaji sun koka, kaji sun ce gwamnati ba ta da adalci. Yanzu dan ajiye su kuma yanzu gwamnati ba ta da adalci. Eh, so kaga wannan abubuwa wato abubuwa ne abin da duk hankali ya koyi shi hankali ya ganuwa. Kuma ya kamata ita wannan gwamnati da sun ka ci sun ka sha cikin ta, ya kamata su yi mata adalci. Sannan amma in abu ya zama halinka na cin mutunci wanda suka taimake ka, to babu ran za ka barin irin wannan abubuwa.
Yanzu matsayin kan ɗan siyasa, menene wani ƙalubale ne kake ganin wato jam'iyyar APC za ta iya fuskanta idan ana samun wannan wato ana tafiye wannan? Ba ganin cewa wannan babbar barazana ce ga jam'iyyar wato APC?
Kai ba ga mutanen da ke fitowa PDP suna da APC ba. Wannan mutanen da nake ga maka, warkar in ka cire ma ka ɗauko kihi, In ka cire duk namu da a cikin jikin shi, ka bar kai da kaya, ka bar wani abu a jikinsa?
Amma kamar
Ina za mu ka bar wani abu. To mu muna riƙe da gangan jiki, mutane waɗanda ke zaɓe na zahiri, ba masu ƙarya da siyasa suna barazana suna cewa sun yi kaza sun yi kaza ba. Mutane sun san su. Lokacin da suka riƙa mukamman nan, mene ne suka wa al'umma? Mene ne suka wa mutane? Yanzu dan ce ba ita su kuma sai abu ya zama lalura. Mene ne suka wa mutane? Ba abin da suka wa mutane.
Na'am. Wato kai kana ganin dai akan wato aje raba su da aka yi mukamansu ne yasa dai.
Kar ka daɗa kar ka ƙara. Kar ka daɗa kar ka ƙara. Da kuma son zuciya na tunanin cewa suna iya zuwa wani wuri su yi wani abu wanda zai iya kai su ga nasara. To wannan karo su yi kuskure. Ina gama gaskiya, siyasar APC a nan jihar Kebbi ɗinke take. Sannan wallahi ina ga maka mutane suna nan cikin kai, kullum tururuwa ake. Mu muke hulɗa da jama'a, mu muka san masu dawowa.
Amma ana
Kuma dawo da suke bin tsakani da Allah suke dawowa da ainihin su. Akwai wanda ma suke barin PDP akan wasu shige ta.
Amma ana zargin kuwai da cewa a wannan sauya shekaru da ake yi, tunda kun ga ana tafi ciya da gurin ku, kukan bi gidajen wasu jigajigai, manyan ma'aikatan, tsofaffin ma'aikata, kuna bin su ta bayan fage, kai har ma wato aka ce kamar kuɗi kuke bayarwa a dawo jam'iyyar ko wasu zarge-zarge ake. Ya kake kallon wannan zargin da ake?
To kai ma sai a ba kuɗi ka dawo, tun yana ba da kuɗi.
A ni ba ɗan siyasa ba ne.
To abin da sun fahimta, dama ita siyasa dan mutane an kai ta, kuma wanda duk hika yawan bidan mutane shi hika cin ƙuri'a. Mu muna bidan mutane, kuma ba za mu yi sanyi da gwiwa wajen neman mutane ba. Abin da muka so, ya za a yi jam'iyyar mu idan Allah guda mun kai zaɓe mu ba da rata dan a gane akwai tsakanin shekaru tsakanin mabi da mabi. Mu shi muka so mu yi. Ba magana wai cewa ana ba mutane kuɗi ba. A to akwai wanda ke da duniya ba don kuɗi ba. Kai kanka ba aiki yake ana biyan ka ba. To in shi dan siyasa kuma shi kuma an ba shi wani abu an ce to a yi siyasa da shi, shi ya illa?
To amma wani abun dubawa shi ne duk dai a cikin dalilan da suke bayarwa, wato an yi musu alkawari ne daban-daban, musamman an ga lokacin da kuka zo zaɓen share fage na wanda ake kira primary election a turance, wato wasu na zargin ba a yi musu adalci ba, a yi musu alkawarin kujeru, kuma zaɓen ana zargin dai an yi shi ne ba ma kamar yadda doka ta ce ba, a kun zaɓi waɗanda kuke so ne, shi yasa su ko suka daidai haka. Ganin cewa wannan abun ba abun dubawa ba ne cikin dalilin da suke bayarwa.
Tun da aka fara siyasa a jihar Kebbi, ba lokacin da aka zaɓi mutumin da ba a so, sai dai mutumin da ake so.
A jihar Kebbi.
A jihar Kebbi. Kuma gwamnati kowa ka faɗi. Babu gwamnati da aka yi jihar Kebbi da ba ni cikinta. Na sai da aka tsaye da mutane, na san wanda a interest in suna da interest da mutum shi na suke tsaye suwa. So dan in gwamnati Atiku Abubakar ta tsaye da wanda take buƙata ga wurin ya illa ciki. Babu abin da su yi ba. An yi lokacin Aliero an yi haka, an yi lokacin su yi Dakingari. So abubuwa na wanda sun ka wuce sai mutane su manta da su, wanda an ka zo yanzu ana yi shi a sabo ga mutane. Mun san komai da an yi da mu kuma mun gani.
To yanzu tun da an riga an kammala zaɓen share fage, a kowace jam'iyya yanzu ta ɗaura ɗamara za a ce wato na tunkara shi wannan babban zaɓe na shekara ta 2023. Jam'iyyar ku ta APC wacce irin ɗamara ta yi ko waɗanne shirye-shirye ne ta yi na tunkarar wannan zaɓen?
Ai kana gani a ƙasa, in ka diba kana ganin yadda mutane ke tururuwa suna dawowa APC nan.
Ni ke gani ko al'umma?
Shi ne ai ba ɗan jarida kake ba. Ba ka gani abin da duniya ke doka, ai kana gani a talabijin, kana gani, kana ji labari a rediyo. Su ku ne ke zuwa ku ɗauko sannan ku yaɗa ma duniya ta gani. Ai wani mutumin da awwarsa gobe suna abin da an kai Jega ko mai abin nan su, amma in kuka ɗauka shi na ganin ga talabijin ko ga social media. So kusan kullum kana ganin abubuwan da ke faruwa a cikin jihar Kebbi, kullum kana ganin mutanen gari, sannan ka san wannan taron da ake yi na karɓar mutane, ka san da cewa duk inda aka taron nan ka san mutum, ko da a ce misali ba yan PDP na ba, yan APC na, ka san da cewa APC suna zaune lafiya a jihar Kebbi.
To.
Da hakan ga mu a shirye muke kuma 100% za mu yi zaɓe, kuma in Allah ya tsira da manzon Allah za mu yi zaɓe da rata, za mu ba su mamaki.
Da me kake kafa hujja kana wannan wato kamar ikirarin cewa za ku bai wa jam'iyyar PDP mamaki ko wasu jam'iyyu?
Eh, saboda abin da yasa ai siyasa mutane ke yin ta. Sannan mutane sun yarda sun amince, ai komai dalili gare shi. Da haka mutane sun yarda sun amince za su bi jam'iyyar APC kuma za su zaɓe ta tun daga sama har ƙasa. Kuma shine ana yi kullum za a ga wani shiri da ake yi a jihar Kebbi lokacin da 'yan PDP suke dawowa a cikin jam'iyyar APC. Ba komai ba ne sama zaman lafiya da mu'amala ta kirki ga al'umma.
Duk waɗannan da suka fita cikin lalurar nan, su ɗan tsararru ne, ɗan tsararru ne, kuma a ƙauyukan su ba su tare da kowa. Amma kana gane cewa sai mu wani cikin waɗannan mutane, Allah ya mana zaɓe, an zaɓe lafiya, za ka gane cewa mutanen nan ba su tare da kowa. Wallahi ka ji na cewa wallahi.
Na'am, wato duk kana da yaƙinin cewa za ku
In an kai zaɓe da su faɗi da ba su da kowa, saboda mutumin da bai gyara gidansu ba, mutumin da ya zauna ya kai ne ɗaya kika so shi wa kai ne abin da kika so, bai taimaki al'umma ba, shi na tunanin kuma ya ci zaɓe.
Na'am.
Ai abin da duk hankali ya ɓoye shi hankali ya gano.
Alhaji Kabiru Jan, kada wasu su ce wato kayi saurin shiga masallaci domin kana kirarin kamar ku ne za ku lashe wannan zaɓen, a ka riga ka ma ce wato.
Ba Allah ke yi ba, ba Allah ke yi ba.
Amma wasu ce
Allah ke yi, kuma mun faɗi jama'a, kuma Allah ya ba musu. Amma kana shan mamaki lokacin da Allah ya kai mu zaɓe, za ka sha mamaki.
Kana faɗin Allah ke yi, su ma suna faɗin kowa da Allah.
A to Allah ke yi, kuma mun faɗi jama'a, kuma jama'a sun ba mu goyon baya 100% na cin zaɓen nan da a tafi in Allah ya yarda, kuma za mu ci shi.
Na wato dai kun riga kun shirya dai wato lashe zaɓe.
Ha kai ko sai Allah dai guda lokaci.
Yanzu idan kuka je misali yaƙin neman zaɓe a nan jihar Kebbi, a menene za ku nuna wa al'umma waɗanda za ku ce gashi kun yi?
Abubuwa da yawa, saboda ina tabbata maka ba local government da ke cikin jihar Kebbi wadda Sanata Abubakar Atiku Bagudu bai yi aiki a cikin ta ba.
Ayyuka?
A ƙwarai kuwa.
To waɗanne irin ayyuka ne?
Baka san za ka gani ba?
Wataƙila ne ban al'umma ai su suke
Ai abin da kuma gani shine kuka yaɗa ma al'umma.
Yanzu al'umma ke kallon mu.
To yanzu bari in faɗa maka wani abu. Zan baka misali da local government ɗaya, biyu har uku, kuma ka je ka bincika ka gani. A local government ta Bunza akwai gebe wanda ya kai musu ko'ina, wanda ba abin da ke musu barazana a rayuwar ta duniya irin wannan gebe. Kuma Sanata Atiku Bagudu ya ba da kwangila ta yi over 400 million naira, an kai aiki na an kare. Yanzu idan ka shiga garin Kalgo, na ɗauko maka da Bunza na ba in yi ƙasa. In ka shiga garin Kalgo za ka ga yadda an ka fasa garin Kalgo, an kai hanyoyi a cikin wuraren nan. Ka fahimta? Aka yi musu hanyoyi.
Amma ana cewa waɗannan ayyukan kamar waɗanda ya gada ne.
Ina zuwa Yadda gada gawa.
Da gwamnatin baya.
Gwamnati ba continuation ba ne. Ai gwamnati continuation ne. Abin da ake gwamnati, in ka zo ka iske aiki wanda ba ka ba ka ci wani shi, tun da aiki ke ci ta al'umma.
Ai waɗanda kuka yi kuka ga aka ce ga su kun
A an ga ne shi yayi a wani wannan contract, ka je ka bincika, ka je Ministry of Works ka je ka bincika. Shi yayi a wani contract na ka ba na cikin garin Birnin Kebbi, tun daga bayan kara, tun daga Rugar Fulani, tun daga cikin Tudun Wada, ka je ka diba cikin Makerar Gado a Ilela, ina ne gwamnati Sanata Abubakar Atiku ya aiki ba? To ka fito su lawa gwamnati gani. Idan na ce zan fara zayyana maka irin ayyuka waɗanda an kai ga al'ummar jihar Kebbi, hankali baya ko duka. Sannan bugu da ƙari, musamman ana Atiku Bagudu ba mutum ne wanda yake yaɗa abubuwa da yana alheri ba, ai shi na taimakawa.
To.
Akwai taimakon da ake wa mutane na musamman, kuma sun sani. Yanzu kwanaki yara nawa na aka kwasa aka kai su karatu Turai, sai da aka biya musu duk kuɗin shekarunsu na karatu. To in ba yi ana yi. To wannan abubuwa ya su ne ya kamata mutane su diba gani, miya na an kai musu na alheri kayan ka shiga zagin mutu ko kayan ka fara sauraren wanda ke zagin gwamnati wanda ya ci amfanin ta. Because duk aka shirya mutanen da suke zagin gwamnati Atiku Bagudu, mutane ne wanda suka ci amfanin ta, wanda suka ci suka sha suka yi rigar jin wando, sunan su ya fita suka samu fice.
To.
Yau su ne suka kwayi gari suka kuma makiyan gwamnati Atiku Bagudu, wanda aka ɗauka da ba masu ba makiya ba makiya ne, yau su ne masoyan wannan gwamnati ne, kuma sun bayyana da kansu don sun fita.
To amma wannan gwamnatin taku, kamar nan jihar Kebbi, wani abu da al'umma suke faɗi, akwai wasu wato mutane da kamar da aka sawa 'yan kabal ko 'yan gani na iya, waɗanda su ake kira 'yan kaka gida, wato da aka ce sun mamaye ita wannan gwamnati da suke cikinta, aka ce duk wasu abubuwa wato da ake yi, duk yadda suka tuka haka za a sha, yadda suke so haka za su kai, har ma ake ba da misalai da wasu mutane a ce su ne ma suke mulkin jihar Kebbi ba shi gwamnan ba. Ya kake ganin wannan zargin kai kake cikin gwamnati ne?
To tun da ya kaji labari da wadawa, tun da ka ji labari da ya faɗa to da wadawa ne.
Mutane aka ce
A to shi ne yadda duk labari ya tuwo maka, to ya kamata ka samu bayanin dawa dawa ne sai ka yanka zo ka abu ga dan yanzu ka gani abin da ka faɗi ban san da shi ba. So kamata ya ce mai ai ka ji labarin da wani da wani da wani da wani, to da wani da wani. Kaga wannan duk magana ne na soki bursu, magana makiya Allah wanda ba su abin da duniya ta samu gaba ba, wanda kansu ɗaya suka so ga lalurar duniya.
Amma an ce akwai duk dai a cikin maganar wani a
Shin an ce magana ka? Ni na san kai to zahiri da kaga magana da ke faɗa maka, ni ta zahiri ne ke faɗa maka. Kuma duk abin da faɗa maka je ka diba shi, abin da faɗi gaskiya ne ko ƙarya ne.
Mu ai ka san da al'umma muke aiki, abin da al'umma suke shine muke son kawo musu da kai, shi a tambayoyin da muke maka.
To da al'umma muke aiki da sun kace muku mai.
Ban tare numfashin ka ba. Akwai wannan tsaye da 'yan takarar da kuka yi, ana bayyana cewa akwai wani jigo a cikin jam'iyyar ku ta APC da aka ce wato komai iya aikinka, duk yadda ka iya aiki, wato shi ma yake tsaye da 'yan takarar, wanda baya so aka ce wato ba za a tsayar da shi ba, duk yadda yake so wato shi a kamar shi ne magonan. Me za ka ce duk da dai a cikin wannan magana?
To ka taɓa ganin kujera guda mutum biyu sun hauta? Ai duk kujera ko ce yake mutum guda zai
hauta. Amma akwai ai ba faɗi ko
a to ni magana da ni wagar a wasu da kai magana yau da gani ba, amma dai abin da shi ne ita kujera ta kowace ita ko ta gwamnati ko ta shugaban kasa ce, in mutum 100 sun ka fito mutum guda zai hauta. Kuma sannan ko ma kuɗi aka yi sai Allah ya yarda a ba kuɗi ne aka cin zaɓe ko kuma akwai ta dabara.
To.
Eh, ƙwarai kuwa. Ai sai Allah ya yarda ko ma kuɗi za a yi sai Allah ya yarda. Da to kai an kai maka magudi, in kai ma an kai maka magudi ka ci zaɓe, to in ka hau sai ka gyara aikin da aka yi. Kuma addini bai halatta wannan ba. A yi maka magudi ka ci zaɓe, in ka ci zaɓe da ai yanzu ko an can da suka ce suka ce suna zagin wani.
Amma ka taka dokar ƙasa ai, tunda ba ƙasa ba ta ce wato a biyo ta haramtacce zaɓe a
Ai INEC ta kama ka? A wakon da ya kara ka?
A to amma Matsayin ka Matsayin ka na ɗan ƙasa na gari.
A tambaya nake yi. INEC ta kama ka? INEC ta hito ta ce zaɓen da an kai na wani haramtaccen zaɓe ne? Ka taɓa jin labari?
A matsayin ka na ɗan ƙasa na gari.
A shi ne nake tambayar ka. Ka taɓa jin labarin wanda INEC ta kama an ce wani bai yi zaɓe ba ko ya magudin zaɓe, ka taɓa ji ne? Tunda INEC ita da hukunci ta yi zaɓe kuma ta yi declare mutane sun ci zaɓe, to wace wani hukunci kake da shi?
Wato dai a cewar kenan mutum ya iya magudi ya ci zaɓe in ba gani ba.
To kai ko wani ɗan siyasa yana yi, in kana siyasa ba sai kai ya za ka ci zaɓe ba, in kai ka ci zaɓe ya illaka.
Ka biyo ta haramtacciyar hanya ka zama.
To wa kama ka?
To amma matsayin ka na ɗan ƙasa na gari.
A shi ne to kama ka.
Matsayin ka na ɗan
Ai duk duniya, duk inda aka zaɓe duniya, duk da zaɓen da aka yi na nisan mutum ga mai kan ganin Amerika, me aka ce mishi, ba mu mai kuɗin ganin Amerika, me aka ce mishi?
Obama, Obama.
Ba Obama ba, bayan Obama ba ya hau ba.
Donald Trump.
Donald Trump.
Na'am.
To kai ba kai da an ka ce da Russia da kuma sun kama mai ci zaɓe ba.
To kada mun fara intarar numfashin ka masu kallo da kuma bibiyar mu, kada a manta shirin siyasar mu a yau ke zo muku. Muna tattaunawa ne tare da jigo a babbar jam'iyyar mai mulki a ƙasar nan kuma a jihar Kebbi, wato Alhaji Kabiru Sani Giant, wanda ake a manya-manya ne aka ce ko wato ɗaya daga cikin shugabanni waɗanda ke goyawa ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi Alhaji Nasiru Idris Kaura baya, wanda shine kamar ake ganin jigon tafiya. Muna tattaunawa ne kan dalilin da ya sa wasu ke cigaba da zararewa da jam'iyyar da ma irin shirye-shiryen jam'iyyar wato take na tunkarar wannan zaɓe na shekara 2023 da ke tafi. A za mu je mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu taɓo ɗan takarar nashi da kuma sauran wasu batutuwa. Da fatar a cigaba da kasancewa da mu.
Ku da kamun tambura domin mu shige aiki, waƙar Equity TV masu burin alkhairi, fatan su zaman lafiya. Equity TV Kebbi State mun riga mun bunƙasa, muna da shirin da muke yi wa al'umma, siyasa ta mu a yau.
Shirin Equity TV.
Dandali na mafafata.
Shirin Equity TV.
Amir mutuwa mu je ka ƙara sanar shi su.
Shiri na mu tattauna
A cikin Equity TV.
Da mujallar Equity.
Shirin Equity TV.
Daga masarautar Abdullahi Gwandu.
Shirin Equity TV.
Daga masarautun
Shirin Equity TV.
Mata da sana'ar su.
Shirin Equity TV.
Taskar NDLEA.
Shirin Equity TV.
Jagora na gari.
Shirin Equity TV.
Gani ya kori jiya.
Shirin Equity TV.
Tarbiyya daga gida.
Shirin Equity TV.
Daga bakin mai ita.
Shirin Equity TV.
Jabir ɗan da ga muje ka ƙara zama shetu.
Shirin Equity TV.
Dandali na nishaɗi na.
Shirin Equity TV.
Dandalin taurari. Shirin Equity TV. Filin jirgi abada ba sa mota ne ba. Waƙar Equity TV. Sama.
TV tare da ni mai gabatar da shirin Abdulrahman Abdulrahman. Muna tattaunawa ne kafin mu je hutun rabin lokaci, kamar da na gaya muku, tare da jigo a babbar jam'iyyar mai mulki a Najeriya da kuma nan jihar Kebbi, wato Alhaji Kabiru Sani Giant, kuma wato ɗaya daga cikin wato magoya baya ko shugaban magoya baya ne na tafiyar tsayin takarar gwamnan jihar Kebbi, wato Dr. Nasiru Idris Yanki Gwandu. Alhaji Kabiru, barkanmu da dawowa. Wato kafin mu je hutun rabin lokaci kana bayyana mana a wasu ayyuka da za ku iya bayyana a wani yaƙin neman zaɓe, za ku iya alfahari da su cewa gwamnatin APC ta kawo a tsawon mulkin da ta yi na shekara 8. Yanzu bari mu ɗau wasu fanni kamar fannin samar da ilimi, wanda shine ci gaba da kuma ƙashin bayan kowace al'umma. A fannin ilimi a jihar Kebbi tsawon shekara 7 yau, a matsayinka wanda kake cikin jam'iyyar APC, a za mu so ka ɗan tsokanta mana wato ci gaban da aka kawo a jihar Kebbi a fannin ilimi.
To alhamdulillah, wato yana da kyau irin wannan tambayoyin, saboda idan ba a tambaya ba a sani abubuwan da ke faruwa. A cikin wannan jiha ta Atiku, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ilimi na ɗaya cikin abubuwan da ya ba goyon baya kuma ya ba priority ko muhimmanci a kansu. Na ɗaya, ya ba harkar lafiya muhimmanci, ya ba harkar noma muhimmanci, ya ba harkar ilimi muhimmanci. Duk yaranmu da suke karatu tun da bakin primary school har abin da ya kai secondary school har aka kai university da wasu makarantun na College of Education da sauransu, babu lokacin da yake yi wanda ba a biya musu kuɗin WAEC da NECO da kuma kuɗaɗen da ake biya ma 'yan makaranta da ake kira na scholarship. Kai bugu da ƙari ma, sai da an ka zo an kai ta da wajen kusan 'yan makaranta 100 da wani abu aka kai su waje na fannin course course daban-daban, tun da karatun medicine har karatun engineering da sauransu. An ka biya musu kuɗaɗen su na duk wannan shekarun da za su yi a karatu, saboda ɗaya gudun kada a samu wasu matsaloli ko da wata gwamnati ta ko kuma wani abu makamancin haka. To kaga ashe ko mutumin nan ya ba da muhimmanci akan ilimi dan samun dan irin wannan ci gaban. Ai ina ganin, I could remember, gwamnati ta gabata irin ta Ɗakin Gari, yaran mu sun ci jarabawa zuwa Key Science Academy ta Kwankwaso wadda ke Masaka a Abuja. Amma ƙarshen ta Sa'idu Chaye bai biya musu kuɗi saboda kuɗi sun yawa. To ina ga wanda ke ya ɗauki yara ya biya musu zunzurutun kuɗi, aƙalla babu yaron da zai kasa dala 40,000. To ka yi matuƙa ɗin su gida 100 da wani abu. Alhaji, ana cewa wannan mutum bai ba da muhimmanci ga harkar ilimi ba.
Alhaji Kabiru, waɗannan abubuwan da kake faɗi matsayin kan ɗan jam'iyyar APC, wato wasu masana siyasar jihar Kebbi ko 'yan jihar Kebbi na bayyana cewa wato kai ma kakan yi zaman a rana zafi inuwa ƙuna, wato dai kamar wato jam'iyyar nan ta APC ta zama maka kamar kaka gida ce, ko dole je ka zauna ciki, kai ma wato kamar kana a jinya ne aka ce kai ma ita wannan jam'iyyar ba daɗin ta kake ji ba, kamar kana zaman dole ne. A me za ka ce da masu irin waɗannan cece-kucecen a jihar Kebbi?
To ka san abin da wani ke hangen ka daban, abin da kuma kai kake yi a cikin zukatanka da kuma kake aikata daban. Ai kusan akasarin mutane ba abin da Allah ke koyar da su banda zargi. Kuma jahilci ne, duk lokacin da ka ga mutum na zargin wani da wani abu, to sai ka iske jahilci ya yawaita a cikin abin. Saboda akwai masu ilimin da a jahilai. Dan kaga mutum yana an ce yana ilimi, amma kuma ilimi ne zama cin amana da yaudara, to kaga ai ilimi ne ya zama na jahilci. Mu idan ba mu yi ba mu yi, in ko muna yi muna yi. Ko san tarihin Kabiru Giant ya san a jihar Kebbi, in dai na ce ina yi abu ina yi, in kuma ba na yi ba na yi. Wannan gwamnati da take ciki, akwai lokacin da wasu tafiya ta yi wadda ba daidai ba, kuma na hito bara a social media da gidan rediyo na faɗa, na ce tafiyar nan tana buƙatar gyara kuma ya kamata a gyara. Kuma da an ka gyara suna son kai ta cin umarninta, kuma yau suna son kai ta suna zakin gwamnatin ka. So kaga akwai matsaloli. Mu da muka ce a gyara, an gyara wa waɗannan mutane kuma sun ci umarnin abin. Amma kuma muna nan ciki kuma muna hankuri, ba mu ce mun bari ba, kuma muna kuma duk abin da ya kamata mu wa jam'iyyar mu wallahi muna mata. Dan ita ce tushe ga kowa, duk wanda ya zama abu, duk wanda ya zama wani abu, wannan jam'iyyar ce ta sa ya zama inda cikin jam'iyyar APC ce.
In sanata ka zama, in gwamna ka zama, in dan majalisa ka zama, in kantoma kai ko chairman ko ka dai jam'iyya ta yanda an ce daga hili. So kaga wato abubuwa ne wanda mutane ke ta sauke burusu saboda rashin abin faɗi shina ɗaya daga cikin abubuwan da ke damun waɗannan mutane. Amma magana yau in Atiku, Sanata Abubakar Atiku Bagudu zai umarci Ministry of Information ɗin shi da su tattara ayyukan da sun kai a sa su gidajen kafafen labarai da rediyo, Alhaji, sai mutane su kuka da hawayensu sun roƙi Atiku gafara bisa abin da suke tuma ta akai.
Bari mu duba ɗan takararka na gwamnan jihar Kebbi da aka tsayar. A ɗan jiha suna bayyana cewa wato an tsayar da wannan ɗan takara ne wato ta wata hanya kamar wato da ba a biyo ƙa'ida ba tun daga lokacin da wato aka tsayar da shi. Domin a wurin zaɓen gwamna, a wasu rahotanni bayan kammala zaɓen sun ta biyowa baya irin yadda aka samu kurakurai ko irin yadda kuka je kuka yi kaka gida a kuka daddafe, har ma ake zargin akwai wani ɗan takara wanda shi ma babba ne a jiha cikin ku yake, wanda ku karan kanku a baya kuna bayyana irin ayyukan da wannan mutum ya yi. To sai gashi kwatsam kuma a wurin zaɓen abun mamaki bai samu ƙuri'a ko ɗaya ba, aka ce kuka yi kaka gida a kuka tsayar da shi wannan hannun damar naka wato Ƙauran Gwandu. A me za ka ce game da yadda aka tsaye da shi da kuma wato yadda kake kallon wato waɗannan maganganun da ake ta yi waɗanda na san kana jin su?
Ka san abin da ɗan banga ka faɗi, kirarin yan banga ga ƙaura, ka ga ƙaura ka ji ƙaura sai ma ƙauran Malam Abdullahi Gwandu.
To.
Wato abin da ka son ka fahimta a koda yaushe ita fannin siyasa, duk wanda ka ga ya tashi da ƙorafe-ƙorafe to ya sha kayi ne. Kuma ɗayan biyu ne, ko shi wanda aka jaye da shi hici ko kuma wanda ya kasuwa hici, haka ne ake tafiya. So normally ita siyasa in an kai ta an haƙari sai wani ya faɗi wata illa wadda an kai ta fahimta, amma a zahiri an bai ne. To in kana da mutane nisa baka cin zaɓe. To in kana da mutane, mutane ne daga local government, local government an kai zara su ga suna an ka zo an ce ko ne local government ku je ku je ku ƙuri'a. To in kana mutanen nan bisa ba su zaɓen ka, ko kana ne duk kowa a ce ra'ayi guda gare abu guda za a yi.
To amma su wasu da suka shiga wannan zaɓen.
Suwa?
Ku karan kanku kuna bayyana irin ayyukan da suka Musamman kamar
Wani aiki suka yi? A wani aiki suka yi? Wani aiki suka yi? A nan inda sun yi aiki da mutane su zaɓe su ba.
Ana
Kai na ga ja.
Ban tare numfashin ka ba. A wato waɗannan kamar yanzu idan muka ɗauki tsohon wato shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawa wanda shine ke wakiltar wato Kebbi ta Arewa a majalisar dattawa ta ƙasa, wanda ya kulle ya koma PDP a yanzu, wanda Sanata Yahaya Abdullahi Mallamawan Kabi, wanda da a cikin ku karan kanku kuna bayyana irin ayyukan da suka yi da ma wasu da suka shiga zaɓen, ana ganin cewa dun ba su wurin ku ne yanzu dai kuke ta faɗin abubuwa, kuna ta turo abubuwan da aka yi da waɗanda aka sani ma da waɗanda ba a sani ba don ba sa cikin ku.
To in an ce an yi aiki, to mun yadda ya aiki. Suwaye suka yi aiki? A ina aka yi shi? Suwaye suka yi aiki kuma a ina aka yi shi?
Ni ban sani ba.
So za ka ji.
Ko kuke faɗi.
To kai ba labari ne ka ce ba?
Eh.
To ni nake faɗa maka suwaye suka yi aiki, a ina aka yi shi? Ai in an ka ce kai ne wakilin wannan mazaɓa, to kamata ya duk aikin za a yi in dai akwai wanda ka iya aikin nan cikin wannan mazaɓa, to ka ɗauko shi wannan aikin, ba ka tai waje ka ɗauko Okonkwo ko Okafo ba ka ce su to su maka aiki. So ba ka so mutane ba su ba ka so mutane maza ba su ci gaba.
Amma kila
Ba a ba ka so su ci gaba.
Kila
Yanzu ki aikin kwalbati ko hanya babu ɗan kwangilar da kai su Argungu misali, ko da Argungu haka magana.
Ban tabbacin kila waɗancan sun fi ingantacce Kila.
A'a. A'a, magana inganta ai bata su ba. Ai abin da inganci ka muraya mutanen ka tun da abin su na an ka baka ba su. An baka abin su ka ba su, duk baka taimako su da abin su. Ka ba su, in ba su kan wani ingantacce sai su ɗauka wani ingantacce. Sai su samu ɗan abin da sun ka ci. Akwai subcontract a sa ka yi sa zuwa su gehen hanya ko a yi kwalbati. Duk wannan ayyuka babu Argungu babu masu iya yin su ne. Kai jama'a, da Allah ku za ku faɗa muku gaskiya, yan jarida ku zan faɗa labarin gaskiya. Ku zan faɗa labarin gaskiya.
Bari mu duba wato muna duba ɗan takarar ka ne wanda 'yan jihar Kebbi ke bayyana cewa a tsawon wannan kujerar tashi da ya kwashe ta jagorantar wato ƙungiyar malamai ta ƙasa, bai yi ma wani abin a zo a gani ba da za a zo a gani har ma su ce a tsaye da shi wani ba ganin cewa Wannan wato wata babbar barazana ce ga tsaye da wannan ɗan takarar da kuka yi?
To, shi dai talaka a jihar Kebbi, talaka na jihar Kebbi, ban san wani ɗan takara da suka so irin Ƙaura ba. Sannan ban san mutumin, because kowa za a bi ya kamata a auna mizani ne na mu'amala ta da mutunci da al'umma, da kuma suwa na suka bi suka samu ɗaukaka, sannan da suwa na dan babu abin da irin rayuwar mu ka so, musamman wannan society namu, wuri ne wanda muke mun samu kanmu cikin wani halin yanayi, kuma ba wannan gwamnati ta zo ta sa shi ba, mutane ne da an ka zo an ka iske kusan gwamnati da gabata a jihar Kebbi, kowace iri ta nata mutane na ta kai da su. To yau Allah ya waye gari, Allah ya ba mu ɗan takara wanda yake da kima da kamala da mutunci ga mutane. Sannan ɗan takara namu ka sani, wallahi duk jihar Kebbi, ba jihar Kebbi, duk Najeriya babu wanda ya san shi da wani abu wanda alheri.
Alheri wani iri?
Alheri don taimaka ma al'umma, human development, abin da bature ke ce ma human development, taimaka ma al'umma a raya su, su samu abin da suka ci, su sha, su yi sutura bisa ga irin nashi capacity da matsayin shi. Mutane sun yi amfana da shi ta fanni-fanni daban-daban. Sannan kuma akwai alkawari gare, sannan baya ci amana. Sannan duk wanda a mai gida ne, kowane na wanda ya zo na ya yi aiki ƙarƙashin shi, babu wanda ya yanke hulɗa ta mutunci tsakanin da shi har bisa ga take wani maka.
To.
Su kaga za ka iske wasu zuka suna PDP amma zukatan suna APC saboda wani ɗan takara. Kuma wallahi na faɗa maka, kuma wallahi ka bincika ka jiya, zukatan suna sun tafi PDP amma zukatan suna APC, ba don kullum saboda ɗan takarar nan, saboda akwai dattako, akwai mutuntawa, akwai biyayya, kuma har gobe bai yanke hulɗa ta da yake da kowa ba ta biyayya.
Alhaji Kabiru, wato masana siyasa wato suna jiwa wannan jam'iyyar tsoro ta APC. Idan muka ɗauko yadda ake ci gaba da sauya sheƙa daga wannan jam'iyyar zuwa wancan jam'iyyar, a kowa ya sani a shekara ta 2015, a lokacin da ake wannan siyasa, wata guguwa da ake kira guguwar Buhari, an ga yadda wato 'yan siyasa daga jam'iyyu na adawa suka yi ta gudowa suka biyo wannan guguwar, su ma wasu suka ci gaba da sauya sheƙa daga wannan jam'iyyar. A yanzu ba ku ganin cewa fa tarihin nan zai iya dawowa a nan a ƙasa ma baki ɗaya?
To, ba jam'iyyar APC ya kamata a tausaya ma ba, jam'iyyar PDP ya kamata a tausaya. Ina kai ɗan jarida ke, kana sauran rediyo, kana sauran talabijin, kai ba ga yadda mutane suke fita lungu da sako na jihar Kebbi suna koma APC ba? Amma ka faɗa min ina ne an kai taro na PDP wanda aka ce yau ga 'yan jam'iyyar APC sun koma? Na faɗa maka, ka nuna kai kan kihi da jikin kihi, wani nauyi?
To amma kai ana iya barazana da shi ai.
Wani kai ai Alhaji, gangan jiki ta da nauyi. Sannan duk wanda ya ɗauki huhu ma'ahu, mutumin da bai da kowa tare da shi ya tahi, mutane suka ce ba su ne ka tafi kan bayan ka duk wanda ya hita APC ya koma PDP, mutane wala ba su bi shi ba. Kuma ka je ka taba ta ke ka ja, kowane ne shi, ina faɗa maka ba su bi shi ba. Suna sun tsaya su ce wala ba su ya. Akwai musamman mutanen da sun ka bar PDP sun ka dawo APC don wasu sun shigo cikin ta, kuma ba haka koyi ba. Ka saurara ka ja, a yanzu akwai sauran lokaci ga siyasa, to za ka sha mamaki, za ka ga mutane za su yi tururuwa su bar PDP su dawo APC.
Kasancewar wato ɗan takararka, wato Dr. Nasiru Enrique Idris Kauran Gwandu, tsohon malami wanda har ya zama wato shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa, a matsayinsa na malami wato a fanni ɗaya, wace ƙwarewa ce kake ganin yana da ita a wurin tafiyar da al'amuran shugabanci na gwamnati da zai iya shawo gyara wasu abubuwa na nan jihar Kebbi, ko zai iya kawo ci gaba a jihar Kebbi?
Kar ka manta, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a wannan he's a labor leader. So ya sha gwagwarmaya tun daga local government har abin da kai jiha har abin da kai national. Mukami biyu wanda aka gare shi, ya fara tun daga malamin makaranta, ya zo ya zama chairman na local government na NUT, ba ko local government ne shi ba. Ina so ka san da wannan. A Bunza local government an ka zaɓe shi saboda mutunci ne, an ka ba shi chairman na NUT a Bunza local government, ba bai nake local government ba. Kuma aka zo aka je yana nan ya zo ne chairman na jiha, aka ce aka yi zaɓe a Argungu. Akwai wanda ya ce mai kada mu yi zaɓe da kai saboda akwai mutunci da gano. Ya ce a shi sai an yi zaɓe. Da an ka ce an ka yi zaɓe, NUT ya lashe da ƙuri'u masu yawa. Sannan aka ba shi bayan chairman Daga ƙasar Zuru ya riƙe vice chairman ɗin shekara 8, kuma da ya tahe tahiya zuwa national treasurer na NUT, kuma still ya ba wannan vice chairman ɗin shi riƙe chairman. Sannan akwai chairman da yawa a cikin jihar Kebbi waɗanda NUT ya yi ma'amala da su kuma ya aza su da zuwa matsayi, kuma suna na hagobe suna proud of him, suna jin daɗi irin al'amura ne. Akwai mutumin da an sakatare ya ɗauke shi kai shi national level, ya kai shi national level, ko albashin ba a da ya kai miliyan 1. To kaga wato akwai abubuwa wanda ke aka fara ganin haka su game da NUT. Sannan yana national treasurer ya kai national president, sannan ya zo ya zama deputy national president na NLC na Najeriya baki ɗaya. To duk mutumin da ke ƙungiyar ƙwadago, to duk mutumin da ya irin wata mu'amala tun da grassroots, shi grassroots mobilizer ne. Da haka ja da shi ko fannin siyasa akwai wahala, saboda mutumin da sai da yake tara mutane tun da ƙasa ya dunkule su kai sama, to ga kace zaka ja shi aka tafi kuma ka wahala.
Matsayinka dai na wato ɗaya daga cikin wato masu mara wannan ɗan takarar baya, waɗanne salo ne kake ganin wato idan har ya samu nasara zai zo da su a na wato kawo ci gaba a jihar Kebbi?
To alhamdulillah, yana tabbatar maka zai ƙara ƙaimi da ƙwazo akan harkar ilimi a jihar Kebbi, saboda bai da wani foundation da base wanda ke harkar ilimi. Na biyu, ina tabbatar maka zai kula da harkar lafiya. Na uku, zai kula da harkar gona, noma kenan, kana ji ko? Na huɗu, zai kula da raya karkara da abubuwa ba su kai musu ba, inda an kai to ya tabbatar da cewa abubuwan nan ko ina an kai. Akwai abubuwa dama, amma waɗannan su ne major things da zai ɗauka, wanda kuma su ne jihar Kebbi take buƙata da su yanzu.
Na'am. A yanzu menene hasashenka a idan har Dr. Nasiru Idris Idris Kauran Gwandu ya samu nasara a shekara ta 2023 a zaɓen da za a yi a jihar Kebbi?
Ai mutanen Kebbi, jihar Kebbi sun warke. Ina gama gaskiya ba za a ta samun gwamna wanda zai kai shi ba in Allah ya zai aiki tukuru da mutanen jihar Kebbi, kuma za mutanen jihar Kebbi za su tabbatar da cewa Dr. Nasiru Idris ɗa ne, ɗa kuma na amana, kuma wallahi ba zai sanyi da guya ba ga duk wanda ya so shi taka mutunci da 'yancin mutanen jihar Kebbi. Na tabbata zai tsaye shi kare mutuncin al'ummar jihar Kebbi, zai tsaye shi raya jihar Kebbi muddin abubuwan nan da ake sa ran cewa a samu, kuma zai kirkiro hanyoyi na neman revenue da za a yi jihar Kebbi ta zama bisa kawun kanta, because shi muke lacking. Jihar Kebbi shi take lacking.
Wasu sai kada ka ci masa albasa, domin an sha ganin haka 'yan takarar sukan zo wato su lasa wa al'umma miya a baki ko zuma a baki, a daga misali sai su tura mota su al'umma ta buskuɗe su.
Ai baya cikin irin su, bai taɓa alƙawarin da baya cikawa ba. Da dukkan jiya alƙawari wallahi yana cika shi, bai cikin irin wannan mutane. Babu je ka dawo. Abinda a kirari ne ƙaura kowa ya to daga gida ne. Duk mutanen da bai a PDP na da lala suna jin kunyar su ido biyu da ƙaura. Saboda babu da wuya ka samu wanda bai tuwo da shi ba, da wuya ka samu wanda bai mutunta ba, da wuya ka samu wanda bai matsala ta taso mai wanke na matsalar nan ba. Kuma a cikin abin da ya samu shi da wahala ƙaura shi sati 2 duk inda ke a duniya ba zai ke ba, saboda ya son ya dawo nan mutane ne su yi tuwo da shi.
Yanzu da ake tunkara wannan zaɓe, kowace jam'iyya tabbas ba za a rasa ƙalubalen da take fuskanta ba. A jam'iyyance ta jam'iyyar APC yanzu al'umma za su yi kamar wato domin ƙalubale ke fuskanta.
Ai ta siyasa duk abin da kan mallaka da duk abin da ka iya, kada ka yi sanyi gwiwa wajen da jima'a. Mutane da gani wato sai an yi tara-tara da su, saboda kullum ana tunka ne ana walwala. So mu kuma kullum muna nan, in yau muka nemo ka shigo, muna nan muna mu'amala da kai. In sa ta waya mu kira ka, ina kwana, kana lafiya, ya aiki, ya ƙoƙari, ya wajen ka, a lafiya lau. Mutum ya san ba a manta da shi, ana kulawa da shi. To shine wancan jam'iyya ba ta da shi. Abin da ya kaso in lokaci ya a biɗo mutane su zo a biya musu buƙata su, kuma da sun ci biyan buƙata shi kenan su tashi da aiki, babu ruwan kowa da su. Don irin abubuwa babu abin da ba gani irin wannan abubuwa ba. A bi ɗauka a yi cin nasara ba a kuma bi ɗauka sai lokaci ya sannan a bi ɗauka. To shi ne na kira ga mutane ya ke su yi hatara su za su dole da ƙwarai wanda Allah ka musu.
Wasu na faɗin cewa Alhaji Kabiru Jani kusan ka da ƙaura ya san ka. An ga kamar wato a cikin maganganun da kake yi a baya da kuma yunkurinka a tun daga ake lokacin da aka buga gangar wannan siyasa ta shekara ta 2023, kamar mutum ɗaya kake yi wa kamfe, shi ne wato dai a wani tafiyar kan da Nasiru Kauran Gwandu.
Sauran takarkaru ba a jin wato kana bayyano su. Me za ka ce dangane da haka?
A'a, ai ita lalura ta siyasa da ke ganin ta, wanda duk an ka ɗauko magana ta shi ne aka magana ta. Ka taɓa ɗauko magana sanata ko ka taɓa ji labarin ka ce ya magana ɗan majalisa ko ɗan kaza? Magana kuna ta kai me ita da baka ansa kanta ta bar magana sanata ko magana ɗan majalisar tarayya ko na jiha, ka kai sai in wanke su.
Yanzu banda shi ɗan takarar naku, kana da yaƙinin cewa duka za ku lashe zaɓen shekarar 2023?
Alhaji, me zai hana? Me zai hana? Bizin lafiya ta'ala za mu ci zaɓe, ko shakka babu. Kuma kana nan sai ka zo ka ce Alhaji Kabiru abin da ka wani gaskiya ne. Ai su mutane ba mahaukata ba ne.
Amma
ai ba haka ja abin da ake wa mutane, in yanzu an ka bido su an kai lura ba a koma bidan sai bayan shekara 4. To wannan abubuwan da ake wa mutane, wallahi sun gane, ba su yarda da wannan. Saboda kowa kaji an ɗauki abu ya wane kana nan kana lafiya, yana ko son ganin ka. To abin da aka so ganin ka, ka zo ka biya musu buƙatar su, kuma da buƙata ta biya ba a koma jin su, sai dai ka gani ko kungila ta hito daga diyansu sai masoyansu su suke ba ita.
Amma Alhaji Kabiru, wato wasu za su yi mamakin wannan magana taka, kasancewar wato masana siyasa na bayyana cewa duk ɗan takarar da ya ce duka ko daga sama har ƙasa wato akwai gyara a maganganun da ya faɗa. A cikin ku ana bayyana cewa wato akwai bara gurbi ma waɗanda ku da kanku kun sani, wato dai wato wasu mutane ne waɗanda dai ba sai an faɗi sunayensu ba. A ka ce duka, kai ma na san ka san wannan matsayin
Ai, bari ya maka na
ka ce duka za ku lashe zaɓe.
Tarihi wannan karni da aka shigo, babu wanda ka iya canza karni dan da Allah ya shirya. An yi 2050 an kai APC, an kai sak. An ka zo an kai APC 2000 an kai sak. 2023 sak.
In ji ka.
Haka take yi. A shi da Allah ne ba na ba ne.
To amma yanzu ƴan ƙasa na ganin sak ɗin nan.
A ƙwarai mu da na jihar Kebbi sak da in kuma na ba a ganin mu da jihar Kebbi sak. Kuma yana ga maka shugaban kasa, in Allah ya da Tinubu zai ci shugaban kasa ko da babu kan maka wahalar kanka. Duk wani zaki busu da haka ji ƙarya ce, dan kowa da haka ya san umarnin Tinubu. Wannan da haka suna jin tsoron wai akan su kada APC ji zaɓe, wala sun san umarnin Tinubu kuma ba su wani Tinubu.
Shi ɗan takarar naku, idan ka taɓa magana shi, an zargin cewa ma baya da isassun lafiya ta zai iya tafiyar da wannan shugabanci a na tsawon shekara 8 da zai yi.
A wane ne ke da lafiya? Faɗa wanda ke da lafiya. Dukkan su ba ke da lafiya. Faɗa ba su lafiya.
Na'am.
Ai da ka hau nan kujerar lafiya ta gama shigowa.
Wato ku kan kun sani kenan.
A nace a ai ce kai ana cewa nace to a da lafiya. Kuma da ka hau kujerar ba da bai lafiya ko da hau kujera ba ga murmure ba. Kai ya kanka. Wallahi ya kanka.
A yanzu a ƙarshe da ke ana ɗaga mana hannu, lokaci yana mutum ƙure mana. A yanzu wani irin kira kake ga al'ummar jihar Kebbi a na ganin cewa sun yi karatun ta natsu, wato sun tsaya sun natsu domin kaucewa zaɓen tumun dare, kada a zaɓa a koma da na sani, a zaɓa a tura mota ta tusbuɗe su da hayaƙi, daga baya a dawo da na sani, wanda da na sani ba ta da amfani. Yanzu matsayin kan ɗan jihar Kebbi kuma uba a siyasar jihar Kebbi, a za mu so wato ka yi kira na musamman a taƙaice a gudan al'umma na ganin cewa wato sun yi a wato karatun da natsu a wannan zaɓe da ke tafe.
To abin da son kira ne yake son yi ga al'ummar jihar Kebbi, ni dai ɗan jihar Kebbi ne, sannan duk abin da ya samu al'ummar jihar Kebbi zan yi bakin ciki da shi. Sannan ni ba na cikin mutanen da ke sanyi ga gwiwa wajen faɗa ma kowace irin gwamnati ce gaskiya. Mun yi ta ɗakin gari, mun yi ta abin ga kuma har tare da kuma da ke mun yi. Sannan duk inda aka taɓa al'umma ni ina fitowa in faɗi gaskiya. Ka fahimta? Ni ba iya baki biyu ba. Magana wanda a ta gaskiya ina faɗin ta.
Maganar da cijawa kake yi kenan.
Shi ɗan magana ta gaskiya. To ni abin da ke ga al'ummar jihar Kebbi, dama Allah ya kaddara sun samu dama su tsaya su auna su gani. Gwamma mugun da ka sani da wanda baka sani ba. Gwamma naka wanda ka sani ka ji labari ne ko ka san hali ne bisa ga wanda baka sani ba. Saboda ina ga abin da ka so ka fahimta, kuma dole in kira ga ɗan takara na dan in yaba ɗan takara na. Babu yaron da a cikin unguwa ta, misali irin Makera Gandu, wanda ya kai shekara 30 wanda ɗan takara bai iya kiran sunan shi. Amma ka tambaya na PDP akwai irin haka.
To a gurguje.
Muna suka yi da Allah.
A gurguje ba mu.
Zaka ina kira ga mutane su tsaya su zaɓi nagari, kada su zaɓi cin ne, kada su yi siyasa don wani ya hita a ce ai yanzu ne wani ya hita ni ma na hita. A'a, ku tsaya ku zaɓi abin da zai hishe ku. Da kayan Allah mutanen nan da ka ce ka hita, wallahi kan suna suka faɗa ba kowa suka faɗa ba, kuma in suna samu wallahi babu ruwansu da kowa.
Kowa ka mutu a bai mutu ba.
Na, to masu kallon mu da kuma bibiyar mu, lokacin da aka ɗiba wannan shirin wato ya taso muna tilas ana kamata mu dasa aya. A hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin namu na godiya ta musamman kwarai-kwarai gare ka da ka bata wannan lokacin. Muna fatar wani lokaci idan dama ta bamu muka gayyace ka, za ka ansa wannan gayyatar da muka yi.
Allah shi ba lokaci.
To masu kallo, kun ji yadda tattaunawar tamu ta cikin shirin siyasar ma'aikata kasance a yau tare da ni Abdulrahman Abdulrahman da kuma babban bakon da muka gayyata, shine Alhaji Kabiru Sani Giant, wato ɗaya daga cikin jigo na wato wannan jam'iyya ta APC a jihar Kebbi, kuma wato jagoran tafiyar tsayen ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi da tasirin NUT Idris Kauran Gwandu. Kun ji yadda muka tattauna da shi a fannoni daban-daban. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin namu na Equity TV da ta bamu wannan damar, da kuma dukkanin ɗaukacin abokan aiki da suka yi ƙoƙari da ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni da na shirya shirin na gabatar, Abdulrahman Abdulrahman, nake cewa da ku mu kasance da ku a wani mako domin kallon wani shirin da za mu kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.